Da aka yi min ina makarantar boarding. An ci ne, an ci ne, an ci ne. Kusan me faru? Na fita fitsari da daddare. Da na fita fitsari da daddare da misalin ƙarfe 1 da wani abu, sai fitsari ya kama ni. Da fitsari ya kama ni sai na fita. Da na fita sai ina haska toshi, sai na ga kamar like na ga gilmawan mutum. Abin sai ya bani tsoro. Kafin na ce haka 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 haka, ban bai fitsarin ba. Kawai sai na ga an ja ni. Da aka ja ni, a'a, zan yi ihu sai na ji an manne ni da cikin gini. Aka ja ni aka kai ni ta bayan hostel ɗin. Da aka kai ni ta bayan hostel, zan yi magana aka hana ni. Na buɗe baki zan ci wani abu, aka toshe min baki. Da zan yi ihu aka sake aka ce aka rufe min baki. Na yi shiru, sai na fara jin ƙanshin turare mai daɗi. Da I was scared, na ce ko kidnapping ɗina za a yi. Kawai ban ɗan murya ba saboda me a kaɗami nake. Sai na je ana ce min, "Ki nutsu, ki nutsu, ki nutsu, ba sace ki zan yi ba masoyiyata. Ki nutsu, ki nutsu." A'a, ikon Allah. Kafin na ci wani abu sai na ga ya fara shafa nonuwa na, yana shafa nonuwa na. Sai na tsorata. Ya mutum zai zo? Na ci to ko aljani ne. Kawai sai na ga ana shashafa mun nono. Aka ci gaba da shashafa mun nonuwa, abin sai ya ɗaga mun hankali. Hankali na ya tashi. Ya tashi. Ya za a yi a jawo ni ana shashafa min nonuwa na? Sai na je na cewa tun da na fara ganin ki, abin da ya fara tsole min ido kenan. Abin da ya fara tsole min ido kenan, masoyiyata. Wannan halittun naki, ya shafa mazaunai na da wannan mazaunin naki, ya shafa fuska na da wannan fuskar taki. Uwa uba, kina da hali mai kyau. Na ce, "Ka sake ni, waye kai?" Ya ce, "Ki rufe, ki shiru, kake shiru a jiki." Na ce, "Zan maka ihu wallahi." Ya ce, "Idan kika yi ihu ne kuma sai na sace ki." Sai na ƙara tsorata. Sai ya rungume ni, ya manne jikina da nashi. A'a, a tsoraci farki mutum ya taku ta tsorata over over. Kawai sai ya sake rungumo ni yana shashafe jikina. Kun san abin ka da zaman hostel, ba wani kayan kirki ba ne a jikina. Only pants ne da sleeping dress a jikina, sai ƙaramin hijabi da na ɗora a kaina saboda dare zan fita. Kawai me ne abin da ya faru? Kawai sai na je na kissing bakina. Ina cifkewa, ina cifkewa, ya ci gaba da kissing ɗina. Ina turjewa, ina ja, yana kissing ɗina. Ina bana so, ina mm mm mm, irin bakin ka na ja ɗin nan kana son ka kauce. Yana kissing ɗin bakina. Na rasa ya zan yi da mutumin nan. Na rasa ya zan yi da shi. Kawai me zai faru next? Abin da zai faru next shine kawai sai na ga ya zuge pant na gefe, ya saka yatsa yana shashafa gindina. Inna lillahi. Na rasa ya zan yi. Ina, "Don Allah ka bari, don Allah ka bari, kar ka mun komai." Ya ce, "Babu abin da zan miki, ki nutsu." Yana kwakula gindina. Kawai sai na fara bubbuɗe mai ƙafa. Saboda dama mutum ya taku kun san cewa ba da wuya a taɓa ni ban ci ba. Ina, "Don Allah ka bari, don Allah." Ya ce, "Ki tsaya shiru." Sleeping dress ina dama kun sani crazy ce, aka ja ta sama. Jawowar shi ta sama sai ba ga abubuwan da ya taɓa ba. Ya salam, da ya kawo bakin shi daidai bakin nono, ya grabbing ɗin lips ɗin shi. Ya ka ce grabbing lips ana nufin kamar irin ka motsa bakinka akan, kamar zaka kautar da bakinka akan abu. Da ji tsikan jikina ya tashi. Kawai sai shaiɗan ya fara saka ni. Na fara enjoy ɗin abin da yake. Na ce, "Don Allah ka bari." Ya ce, "A'a, no, ki nutsu. Babu abin da zan miki, amma in kika yi gardama zan yi miki." Na ce, "A don Allah." Ya sake saka bakin shi. Inna lillahi. Da ya fara sha sai na kamo kan shi inda kuka san ina sha yadda ya abu. Kawai sai ba gashi ba ya fara motsa bakin shi a jikin nonuwa na, yana sha, yana sha ne kuma na rasa ma ya zan yi. Yana sha ina, "Wayyo ka bari, wayyo ka bari, wayyo, wayyo, ba na so." Ina ba na so, amma fa can ciki fa mutum ya taku fa tana enjoy. Wallahi tallahi ina jin daɗi. Kawai can sai ya sake buɗe kafana ya saka yatsa, sai ba ga ruwa ba. Sai ya ɗaga kan shi ce, "Bakin ce ba kya so ba wannan kuma me?" Na ce, "Ai na tsoro ne." Ya ce, "Eh to ki bari in ci gaba da tsoratar da ke." Na ce, "Don Allah ka bari, wallahi haramun ne, an hana. An hana wallahi, babu kyau ba, babu kyau, don Allah babu kyau." Ya ci gaba da ce mishi babu kyau. Mutumin ku kan fa yayi nisa baya jin kira. Ya ci gaba da shashafa.
Me zai yi? Buɗe kafa na da yayi, dama gashi akwai ɗan gashi. Ban yi aski ba fa, wallahi ban yi aski ba, amma dai gashin bai yi muni ba saboda kowane wata ina yin aski na. Kawai me abin da zai faru, sai ga yatsa. Wayo Allah na! Da ya kamo belin gindi na fara kuka min ita da yatsarsa, yana yi yana shan baki na, nono na daidai tana waje tana shan iska, tana shan iska a wanta. Ya goggoga mu, ya ga haka fa ba zai yi ba, ya manne ni da jikin gini, ya sake rungumo ni, ya cire bakin shi, ya cire hannun shi, ya kamo nonuwa na duka biyu, yana wasa da shi, yana kallo na cikin duhu. Ina son in kai shi farin watan, amma bata yi hasken da zan gan shi da kyau. To kawai jikina so yake kamar na gano wanda yake tare da ni, kamar ban gano ba. Ina don Allah kar ka yi mun, don Allah kar ka mun komai, ka ji tsoron Allah, kar ka mun komai. A'a, ni baki na na wannan abin, jikina kuma na son ya kwafsa ni, ya ba da kai bori ya hau. To sai na ji kamar kaina zai yi ciwo, saboda har ga Allah ba na son abin da miji yake min, don na san haramun ne, babu kyau, amma jikina yana ta karɓar saƙon, na rasa ya zan yi. Kun san idan kuka sa kanku a cikin yanayi na, ku duba ku gane me zan ji, me zan ji a lokacin. Kawai sai ya zama yana kissing ɗina, sai na tafi wani tunani can wani duniya. To waye shi dan Allah? Waye shi wannan? Waye ya zo yake min wa'annan abu? Me ne zai faru? Sai na ga ya zuge wandon shi. Da ya zuge wandon shi, sai ya ɗage kafana, ya buɗe kafana ɗaya, ya kama ya kawo kusa da cinyarsa. To kun ga kenan jikina ya ƙara buɗewa. Sai bin dress ɗin ba kwata kwata bata kai, bata ma gama rufe, kawai rabin cinya ta ce kawai zan ce rufe ta. Kawai sai ya ɗauko zalmalolin, kawai sai na ga ya saita. Na ce, "Please, in ka san girman Allah, darajar," kafin na gama sa ya ce, "Ki shiru, ki rufe min baki ko kuma na miki duk abin da baki tunani ba." Na yi shiru. Ya kawo zalmalolin kusa da dore, sai na ga ya fara goggogawa, bai shige ni ba fa, yana goggoga, sai na ga yana nishi, yana nishi. To ni har ga Allah ban sanya ake abin ba, ban sanya ake abin ba. Daga kawai yana ta goggogawa a gurin, ya ƙara buɗe dole, yana shashafa gurin, yana shashafa gurin, haka haka haka. Can sai na ji ya kankame ni, ya yi ihu, ya yi ihu, misali kamar ya kawo. Sai na ga ya sake ni. Sai can kamar minti 5 sai ya ɗauki pant ɗina, sai ya ɗauke pant ɗina, sai ya shashshare min jikina inda ya sassaka min ruwan nan, ya shashshare min jikina, ya share min jikina. Kawai sai na ji hawaye na zuba min. Shikenan an yi min ciki. Kawai tunanin da ya fara tafiya, to waye shi don Allah? Sai ya fara kissing ɗina, sai na ji abin ya fita kaina. Duk daɗin nan da na fara ji, na ji ya fita kaina. Da na yi tunanin iyayena, na yi tunanin iyayena, kar ya ɓata min rayuwata, mamata ta sha min faɗa. Sai na ji raina ya fara ɓaci, sai na ji hawaye kawai na zuba, na kasa yin magana. Sai na fara zubta hawaye. Sai can sai ya ce, "My love." Na yi shiru. "Masoyiyata." Na yi shiru. "Ba za ki magana ba?" Na yi shiru. To ban gane shi ba, amma kawai ƙanshinsa nake ji kamar zan gano sa. Kawai me zan gani? Sai ya ɗauki torch ya haska min fuskarsa. Kun san wa na gani? Kun san wa na gani? Wani tsohon maths teacher mu ne, ya ɗauke mu a SS1 lokacin. A nan boarding school ɗin yake, to amma ai ya daina aiki a gurin. To sai ni mamaki me ya kawo shi. Sai ce, "Za ki aure ni?" Sai na jiki na ya fara rawa, na ce aljani ne, saboda na manta da shi, har ga Allah na manta da shi. Sai jiki na ya fara rawa a lokacin. To karkare muku bayani dai, a ƙarshe ya aure ni, kuma abin da yi bai kyauta ba. Kuma ya yi mamaki ya aka ya shiga cikin har hostel. To gaskiya irin wa'innan makarantu a saka matakan tsaro sosai da sosai. So ina muku fatan alkhairi, I hope kun ji daɗin wannan kaɗan labari da na baku. Kar ku riƙa ɓata 'yan mata. Idan.